Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru da waɗanda ake shirin murza. Don fa tabbas jerin manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai suna nan a wannan gasa, ana ci gaba da ba ta kashi a daidai wannan lokaci, kuma mun ga jerin wasanni guda tara da aka fafata, inda jerin ƙungiyoyi musamman manya-manya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta doke PSG, Manchester City ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slovan Bratislava, yayin da a gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Inter Milan ta doke abokiyar karawanta Barcelona na ma ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Young Boys. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni baki ɗaya a cikin wannan tattauna, hasali ma har da jerin wasanni da ake shirin fafata a ranar Laraban nan. Dan tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana nan a fagen daga, Liverpool za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna, duka za mu dubi waɗannan jerin bayanai. Sansanin Manchester United muna ɗauke da bayani ƙwarai da gaske kan kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes, maganar jan katinsa, muna ɗauke da ƙarin bayani ƙwarai da gaske dangane da makomar mai horaswa Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United idan ka kasance da ni a cikin wannan tattauna insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba dai gasar ta cin kofin zakaru za mu dangana, dan a nan ne ake toya waina ƙwarai da gaske a wannan mataki, abubuwa suke ci gaba da ɗaukan ɗumi a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. An fafata wasanni tara kamar da ka sani. A tare daga cikin waɗannan wasannin gabaki ɗaya ƙwallaye 32 aka zira. Kuma jerin 'yan wasa daban-daban sun yi fice a wannan gasa. Amma kafin mu dubi jerin manyan ƙungiyoyi, dole ne ka san an ce duk wanda ya bar gida gida ya bar shi, to dole mu faro daga jerin 'yan wasan Najeriya na wato Super Eagles ta Najeriya. Babba daga cikin su shine ɗan wasa Victor Boniface da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, wanda ya taka rawa ƙwarai da gaske. Ya zura ƙwallo a raga wa ƙungiyar sa ta Bayer Leverkusen ta samu nasarar doki abokiyar karawanta na AC Milan da ci ɗaya tak mai ban haushi a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ka san Boniface shine yazo yace yana kallon gasar cin kofin zakaru naira 30 a Najeriya kafin ya dangana nahiyar Turai murzale da a wannan gasa. Gashi kuma wannan mako ya samu nasarar zira ƙwallo a wannan gasa. Boniface, ba ma so mu yi mu binciko abin da baka faɗa ba, amma akwai lauje cikin naɗi. Yaushe rabon da kalli gasar cin kofin zakaru a Najeriya naira 30? Tsakani da Allah dai. Boniface, kai dai kawai a wuce wajen shi kenan, mun shiru da bakin mu kawai shine rufin asirin ka, tun da gashi yanzu har ka zira kwallaye wato uku rigis, ko ce ka zira ƙwallo a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci, wanda shine ƙwallon ka na farko a wannan gasa. Muna taya Victor Boniface na Super Eagles ta Najeriya murnar samun wannan nasara dai da taɓa zare karan farko a gasar cin kofin zakaru. A gefe guda shi ma dan wasan da yake da alaka da Najeriya, dan wasa wato Karim Adeyemi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, kasan duka suka yi wa Celtic, bakwai suka zira Celtic a wannan wasa da suka fafata. Shi wannan dan wasa kan ma tun a mintuna 45 na farko ya samu nasarar zira kwallayensa guda uku gabaki ɗaya a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celtic. Idan ka duba lissafin yadda yake, ya taka rawa ƙwarai da gaskiya, tallafa kungiyarsa. Dan wasa Karim Adeyemi kenan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, wanda ya zama dan wasan ƙasar Jamus na farko da ya zira kwallaye uku rigis a gasar cin kofin zakaru cikin shekaru 5, inda dan wasan ya bi sahun Serge Gnabry, wanda shine dan wasa na ƙarshe da ya zira kwallaye uku a wannan gasa ɗan asalin ƙasar Jamus a karawar da Bayern ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a wato watan Oktobar shekara ta 2019, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar dangane da rawar da wannan matashin ɗan wasa Karim Adeyemi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund ya taka. An yi ruwan ƙwallaye wannan gasa. Yau an yi ruwan ƙwallaye, duk inda aka ce maka wasa tara an zira ƙwallaye 32, ka san ƙwallaye sun yi ruwa sha hakan nan aka yi ta zubar da su. To a gefe guda ita ma Inter Milan casa abokiyar karawar ta ta ƙwarai da gaske a wannan gasa. Amma ba su nake wani dogon bayani ma dangane da ƙungiyar ta Inter Milan ba, abinda na gani ne kawai tattare da wannan wasa na ji mamaki, saboda kowa yanzu a duniya ƙwallo mai tsada yake so ya buga, kuma ba kowa ba ne yake da waɗannan 'yan wasa masu tsada da za su iya buga masa wannan ƙwallo mai tsadar. Ka kalli abokiyar karawar Inter Milan saboda Allah, su wai lalle lalle sai sun buga ƙwallo daga gida sun fita ta tsakiyar fili kuma sun kai ta a wannan wajen, sun ka ba da kyautar ƙwallo kusan uku a wannan wasan da na irga. To dole ne sai ka buga, ba dole. Kuma na gama bayani dangane da Inzaghi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, sai gashi a gasar cin kofin zakaru ya ƙara nuna iyakar iyawarsa. Wannan maganar da ake na a tara abokan karawa a gida a karɓi ƙwallo duk ƙungiyar sa tana yi, kuma ka kalli 'yan wasan. Terami fa tun a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto muka san shekararsa kusan 30 da nawa, yanzu gashi a ƙungiyar. Kalli Marko Arnautovic, Henrik Mkhitaryan, ga kan Halogulu tun yawo yawonsa da yake ci gaba ke bai samu inda ya samu kwanciyar hankali yake taka rawa ba sai wannan ƙungiya ta Inter Milan. Akwai abin da Inzaghi ke ɗauke da shi na musamman a aikin horas wannan ƙwarai da gaske, wanda shine dalilin da yasa Yake cimma nasarorin da yake cimma. Kakan wasa biyu rashin nasara biyu kacal yake da shi a gasar cin kofin zakaru. Ya lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya kakan da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lazio ma da ya horas, idan ka duba rawar da ya taka zaka ya lashe musu kofuna, Coppa Italia da kuma gasar cin kofin Super Cup duk ya ci ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lazio a wancan lokacin. Gashi yanzu yana Inter Milan, yana nuna bajinta, yana kuma nuna ƙwarewa a wannan gasa na cin kofin zakaru. Kai mu ajiye yara a gefe, mu dangana ɓangaren manya a wannan mataki, wannan gasa na cin kofin zakaru, babban wasa da aka murza tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da PSG. An yi ba ta kashi a wannan kara kamar da muke tsammani, amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, na gaya maka, wanda ya iya ya huta ne fa. Billahi lazi makaranta aka kai PSG a wannan wasan, aka koya musu ƙwallo. Ka rabu da hayaniyan da ba shoki yana tuni dogon jawabi wai Arsenal ta tare gida, ku me yasa ba ku tare gidan ba? Ka san menene fara wannan wasan? Waɗanda suke da wayo ne suka yi amfani da wayansu suka cimma abin da suka fito nema a wannan wasa. Mikel Arteta tun kafin fafata wannan wasa, ni yadda na karanci wasan, ya riga ga musu sai sun yi haƙuri ɗan wasan sun bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta mamaye ƙwallo. Dan dama shi mai horaswa Luis Enrique, abin da ƙungiyarsa ta ƙware a kai kenan, a ajiye ƙwallo a buga ba ni in baka. Haka suka dinga yi a wannan wasa, amma su je su ci ƙwallon su yi amfani da wannan riƙe ƙwallo da suka yi sun gagara. Saboda dama zira ƙwallo a ragar Arsenal. A faifan bidiyon da ya gabata na yi bayani shirin tunkaran wannan wasa. Na ce cin Arsenal yana da mugun wahala yanzu, saboda mai horaswa Mikel Arteta ya shirya tawagar ta hanyar da ya dace, wanda idan har suka farfado suka ce za su taka rawa, billahi lazi mai taka musu birki sai ya shirya. Kuma abin da ya faru kenan a wannan wasa. Arsenal ta san me ta fito yi, ta riga ta shirya abin da ta fito nema a wannan wasa, kuma ta same shi cikin kwanciyar hankali ba tare da ta ɗaga hankalinta mako na minti guda. PSG ta gama mamaye ƙwallonta. Arsenal ta karɓi ƙwallo suna fita, ina cewa ma amma mai wasan PSG tana ta riƙe ƙwallo, Arsenal sun gagara kuma me yake faruwa? Kafin in yi shiru ma Kai Havertz ya rasa ƙwallo daga. Amma ka kalli Leandro Trossard a tsakiyar filin nan malam. Ka kalli Trossard fa yanzu ya sa mun manta da Martin Odegaard ma gaba ki ɗaya. Trossard duka ya sa mun manta da shi. Kaga yadda ya lissafa ƙwallo, na ɗauka ci zai nema ma ya saro ta kawai ya nemi Kai Havertz, wanda Kai Havertz shi kuma yayi dabara, hankalinsa yana kan wannan ƙwallo, ba ruwansa da mai tsaron raga. Ya sayar da rai ne. Komai yana iya faruwa a wannan matakin, amma aka saro ƙwallon ya dasa ta aka. Wanda wannan ɗan wasan a daidai wannan lokaci tabbas yana ƙara nuna iyakar iyawansa ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tun da fa ƙungiyar ta Arsenal ta sahale masa domin ganin cewa ya zama lamba taranta, kuma ƙwarai da gaske kwalliya tana biyan kuɗin sabulu dangane rawar da ɗan wasa Kai Havertz suke taka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Wasa shida kenan a jere a filin wasa na Emirates, wannan ɗan wasa duka yana taɓa zare a cikin jerin wasannin duka da ya fafata a dukkan gasanni idan ka duba lissafin yadda yake. Daga nan duk da ma zan iya ɗora wannan laifi na wannan ƙwallon da aka zara akan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, Gianluigi Donnarumma, kai kake kallon ƙwallo, Kai Havertz ya riga ya baka baya, kana fitowa zaka je ka saci ƙwallon nan kafin ya dasa ta daka, ka tsaya kawai ka zauna a cikin zaren ka, ya zo ya ce in ya iya ko to ai gashi kaga sakamakon abin da ya je zo yanzu a wannan matakin. Kaga tun daga nan Arsenal ta riga ta sa a ranta tun da mun shiga gaba yanzu shikenan in sun iya sarama. Abin da Arsenal ta kudura a ranta kenan. Sai kuma aka samu abin da ya zama ruwan dare a cikin sansanin Arsenal yanzu, bugun kusurwa ko bugun tazara, duk wani abu da ya shafi wani bugun tazara ko bugun kusurwa. Kai ma ka san su gwanda ma sun fi so ma su samu bugun kusurwa ko bugun tazara akan bugun da kai sai mai tsaron gida. Yaushe rabon da samu bugun da kai sai mai tsaron gida ma ba ruwansu da wannan. Su kawai a saka ta a bugun kusurwan nan a saro kwana ko kuma a samu bugun tazara, free kick kamar da ake faɗa a turanci, su buga su ciko. Nan ma mai tsaron raga ne fa, ni ban ga laifin kowa ba sai Donnarumma, billahi ladhi shi kaɗansa aka saro ƙwallon duka ta wuce ba wanda ya taɓa ta take ta shiga zare, kana kallon me, kana tunani me. Amma hakan fa ba shine zai hana mu jinjina wa ɗan wasa Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Dan tabbas ɗan wasa Bukayo Saka na Arsenal a wasannin da ya murza ƙungiyar a gida a gasar cin kofin zakaru guda shida, ɗan wasan ya zira ƙwallaye biyar, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye uku a wannan gasa na cin kofin zakaru a filin wasa na Emirates. Idan ka duba lissafin yadda yake, Malam, Arsenal suna taka rawa ko an ki ko an so. Sun san me suke so su yi a dukkan wasannin da suke fafatawa. Wannan karawa ya baka cikakken misali da kuma dukkan abin da kake buƙatar sani dangane da wannan tawaga na Arsenal. Ka kalli ɓangaren tsaron baya malam. Kullum 100% suke bayarwa, sai dai in an samu ɓacin rana kamar karawa da Leicester City, wanda kuma wannan jifa jifa ake samun sa ba ko da yaushe ba. Ƙungiya irin PSG dama ka sani idan za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tun tana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta, ka san tana iya ba ƙungiyar matsala. Amma Arteta ya riga ya shiga ɗaki ya shirya lissafin ta hanyar da ya dace, gashi kuma tabbas Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan babban nasara ne, musamman idan kai la'akari da cewar wasan su na farko sun yi ɓarin maki karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a birnin Bergamo ta ƙasar Italiya, yayin da wannan wasa sun san cewar babu wani abu da suke da shi illa iyaka su ɗauki maki uku, saboda wannan kakan tabbas dukkan wasannin da kake fafatawa suna da matuƙar muhimmanci, zira ƙwalla suna da matuƙar muhimmanci, tare gida ka hana a zira maka ƙwallo na da matuƙar muhimmanci, saboda idan an ji wani mataki duk wannan lissafin yana iya shigowa, kuma sai an zauna an duba abin gabaki ɗaya kafin ƙoƙari da gaske a kammala warware bayani dangane da jerin ƙungiyoyi da za su dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Idan ka dubi lissafin yadda yake, Arsenal dai ta tsira da mutuncinta a wannan kara, ta kuma samu sakamakon da take buƙata. Jerin 'yan wasan da musamman na baya malam, ka kalli irin 'yan wasan da Mikel Arteta yake da su. Canji fa zai yi bayan hutun rabin lokaci, ya cire ɗan wasa Jurrien Timber, ya sako Jacob Kiwior, ya ce wa Riccardo Calafiori ya koma lamba biyu, kuma haka abin ta ci gaba. Ba hago ne fa ya koma ya ci gaba ya buga masa lamba biyu cikin kwanciyar hankali. Sun kulle Bakula, sun hana ɗan wasa wato Kangin Lee ganin ƙwallon ma a cikin akwatin yadi 18, kai sun hana kowa komai, su kaɗai suke abin su. Ba sho zai zo ya maka hayaniya ce an cuce su wai bugun da kai sai mai tsaron gida kaza kaza. To na dai nazari dangane da wannan ƙwallon da Riccardo Calafiori ya taɓa da hannunsa, amma na gane cewa ya samu isasshen lokaci da ya kamata ya cire hannunsa daga wannan wurin, bai cire ba. Ban san me yasa alƙalin wasan bai bincike wannan lamari ya bibiye shi kuma ya ga shin menene faru a wannan wuri ya yanke hukuncin da ya dace ba. Ban dai san mai ba, amma ya kamata a ce Calafiori ya samu isasshen lokaci da zai zara hannunsa. Kwallo kuma da kake korafin an ja dan wasa wato menene sunansa wannan dan ƙasar Faransa Randal Kolo Muani, ai shi dama wannan mun riga mun tsine mai tuntuni dama, duk wannan ba abun mamaki ba ne. Wannan ƙwallon da kake cewa an ja shi a wajen akwatin yadin 18 ne ma bata shiga ciki ba, a waje ne. Nan ma da ya hura na ɗauka alƙalin wasan zai ba da bugun tazara sai ki ba haka ba. Amma duk wannan ba uzuri ba ne ba fa, dan shi karan kansa mai horas da 'yan wasan PSG a wannan mataki Luis Enrique, duk da ba ya zo sai zagin sai ki wai shi ne yayi kaza ya kaza, nace masa an fi ku iyawa ne, iyawa aka fi ku, maganar gaskiya kenan. Arsenal kawai ta nuna PSG bambanci ne a wannan kara, na gaba yayi gaba na baya sai labari, kawai shine maganar gaskiya. Yawwa, duk da zaka ɗauki ɗan wasan ɗaya bayan ɗaya ka ce wannan da wannan zaka ga kusan ƙarfi ya zo ɗaya, amma ba daga nan take ba. A bakin layi ne abin da mai horaswa shi da ƙungiyarsa ta zo ta shirya mafi muhimmanci, kuma tawagar Mikel Arteta tabbas ta shirya wannan wasa fiye da yadda PSG ta shirya masa, saboda fa ƙungiyar ta Arsenal a wannan mataki na gaya maka sun san me suke so su a duk lokacin da suka shiga filin wasa suka ga ƙwallo kuma a kafansu. Mai horaswa Luis Enrique ya ce ya ɗauki alhakin wannan rashin nasara ga baki ɗaya ɗora a kansa, kamar da mai horaswan ya bayyana. Tabbas mai horaswan ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci bai ji daɗi ba ko na minti guda, saboda ƙungiyarsa bata taka rawa a matakin da ya kamata ce ta taka ba. Ka san maganar jerin 'yan wasa da ya ɗiba ba shi na ta ƙorafi ba a saka Fabian Ruiz ba, me yasa ba a saka Randal Kolo Muani ba, ai ba wanda zai iya da su Saliba sai shi duk dai bayanan bayanan. Ka san an cuku dan Arsenal ma yana Gabiru direban tirela ne kaɗai zo muka ɗan tattauna da shi dangane da wasan ma. Babu abin da mai kawai sun taka irin taka haye ɗin nan cikin kwanciyar hankali, dama ya kamata su doke PSG ai. Haba PSG, na ga maka babu wani motsi da suka yi na gani cewar sun samu nasara a wannan kara, sai dai Allah ya kyauta kawai. Yawa kawai shine, kuma ku je ku kama mai tsaron ragan kuma ba Luis Enrique ba. Yawa Fabian Ruiz dai na ji mamaki da ban gan shi a cikin tawagar ba kan gaskiya tun farko, amma bayan nan na yi tsammanin cewar tawagar 'yan wasan da mai hoson ya ɗiba, ka kalle su ba, Warren Zaïre-Emery, Vitinha da Joao Neves, 'yan ƙwallo ne mana za su iya. Amma gogewar ɗan ma Fabian Ruiz ne idan ka same shi a kodayaushe yana da matuƙar amfani da zai tallafa maka. Kai ku tsaya mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dawo, saboda tabbas akwai bayani ba a nan za mu tsaya ba. Sansanin Real Madrid ana nan shirin tunkarar Lille, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kazalika ita ma Barcelona ta maza leda a wannan gasa na cin kofin zakaru, ta yi dukan wa na kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Young Boys a wannan gasa. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali.
Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda ba tabbas ita ma ta yi abin da muke tsammani, ta casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Slovan Bratislava har da ci 4-0 a wannan wasa da suka fafata. Dama mun yi tsammanin City za ta yi nasara a wannan wasa, kuma ka ga yadda suka casa ƙungiyar ta Slovan, don wannan ya zama da cewar kamar an shimfiɗa musu jan kafet ne kawai, sun zo sun taka sun kai domin ganin cewar sun da ƙwarin gwiwarsu sun kuma samu nasara bayan ɗan takaitaccen lokaci da ƙungiyar ta ɗauka tana fuskantar gwagwarmaya a wasanni daban-daban da take fafata. Tun kafin a je ko ina, Ilkay Gundogan na ƙungiyar ta Manchester City ya zira ƙwallo, wanda wannan ƙwallo tabbas ya farfaɗo da ƙwarin gwiwar togar 'yan wasan, sun da kan ganiyar su kuma sun tunkari wannan wasa ta hanyar da ya dace. Ni ne na zauna a nan nake ta korafin Ilkay Gundogan ya kamata ya taka rawa fiye da wacce yake a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, saboda fa tabbas jerin 'yan wasan ta, musamman idan kai la'akari da cewar Kevin De Bruyne baya nan, ga ɗan wasa wato Rodri shi ma baya nan a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, shine kaɗai mutumin da Pep Guardiola zai iya mai da hankali akai ya ce malam, ina buƙatar wani abu daga gare ka mai amfani a tsakiyar fili, ka ba da gagarumar guduma domin ganin cewar ƙungiyar ta Manchester City ta farfaɗo ta kuma taka rawan da ake tsammani. Sai gashi a wannan kara tabbas ya nuna cewar da sauran wannan abu tattare a jikinsa. Duk da dama na fahimci cewar yanzu ne ya daka kan wasansa, yanzu ke ƙoƙarin murmurewa ya fara murza wasanni akan matakin da ya dace, yanzu ne yake ƙoƙarin nuna cewar eh, kakan wasa ta kama a jikinsa, saboda fa tabbas an bar shi a baya, ya fuskanci ƙalubale a Barcelona, ya murza leda a gasar cin kofin Euro kafin ya dawo wannan sansani na ƙungiyar ta Manchester City, kuma bai samu cikakken lokacin atisaye na shirin tunkaran kakar wasa ba. Amma da alama lokaci ne kawai tsakanin Ilkay Gundogan da taka rawa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Kwallaye sun fito a cikin wannan wasa bayan wannan ƙwallo da Gundogan ya zira, ka kalli ƙwallo da Phil Foden ya dawo shi ma. Gwarzon dan wasa a gasar ajin Premier na kakan da ta gabata, tabbas da alama shi ma kamar yadda ya faɗa bayan karkare wannan wasa ne, dama lokaci ne kawai tsakaninsa da dawowa kan ganiyarsa ya ci gaba da taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ya ce yanzu ya murmure kuma yana jin kansa a matakin da ya dace, kawai ana jiran ɗan takaitaccen lokaci ne kafin ya da kan ganiyarsa. Ka ƙwallo da ya zira, wannan ƙwallo ne da dama Phil Foden yake cin irin su. Yawa ba wai ya saka mata a ɗan gara ta kawai ki a zare, ka san yadda zaka ɗan maki ta shikenan sai ka ga ƙwallo ta shiga zare. Jerin ƴan wasan Phil Foden wanda ya ba da tallafi ya kuma zira ƙwallo yayi fice, wanda shine ya lashe gwarzon ɗan wasa a wannan kara. Kaga Jeremy Doku da Rico Lewis da Phil Foden, waɗannan ƴan wasa guda uku su ne jerin ƴan wasa waɗanda suka tallafa wa City ta mamaye wannan wasa, ta riƙe shi gabaki ɗaya, zama da cewar wasan ta ne ita kadai, ba wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slovan ba. An mai da Slovan kawai ta karɓi bakuncin wasan ne kuma ta yi kallo irin rawar da City ta taka a wannan wasa. Wanda wannan nasara ya tabbatar da cewar City ta zo kankan da tarihin Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan gasa na cin kofin zakaru, saboda ba tabbas wasanni 25 kenan yanzu City ba a doke ta ba a wannan gasa na cin kofin zakaru, inda ta bi sahun Manchester United wanda ta haka a shekara ta 2007 zuwa 2008, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. A daidai wannan lokaci Manchester City yanzu haka ta lashe wasanni 13 a wajen gida, wanda ta zira ƙwallaye guda huɗu ko fiye da haka a cikin jerin wasannin ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola, wanda ya fi rawar da wanda dama wanda ke riƙe da wannan tarihi Sir Alex Ferguson ne a wasanni da ya fafata Manchester United a shekarun baya guda 12 a jere, su ma sun zira ƙwallaye huɗu ko fiye da haka a wajen gida. To yanzu mai horaswa Pep Guardiola ƙungiyarsa ta zarce wannan tarihi, inda ta haikata haka ita ma a cikin jerin wasanni daban-daban da ta fafata a wannan mataki har guda 13 kamar yadda kace. Dan wasa Erling Braut Haaland na Manchester City dan wasa ne wanda ƙwarai da gaske ƙwallo da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slovan ya tabbatar da cewa ita ce ƙungiya na 30 da ɗan wasan ya zira ƙwallo a raganta, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kungiya na 30 da ya zira ƙwallaye a ragan jerin kungiyoyi guda 30 daban-daban a tarihinsa na Murza Leda wa City. Erling Braut Haaland ya zira ƙwallaye 42 kenan a wasanni 41 da murza a gasar cin kofin zakaru. Ka manta da duk wani magana, kaga suna taka tarihin United ana tafiya a hankali a hankali har yanzu zama da cewar babu wani tarihin Manchester United da ya rage, sai dai duk inda aka buɗe littattafan tarihi a ga sunan City, City, City kawai. Dan an ɗauki hanya dan United ba ta ma gasar cin kofin zakarun, kamar da Benny McCarthy, wato ɗaya daga cikin tsaffin masu horar da ita, shi da kansa ya bayyana bayan karkare wasanni a gasar cin kofin zakaru ana cewar an karya tarihin ƙungiyarsa. Kai Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid ya dawo. Da gaya maka shayi yanzu zamu da shan shayi ƙwarai da gaske kai tsaye babu ɓata lokaci. Har na ji kamar ɗauko kofin ma in sha shayin yanzu, amma zamu dawo shan shayi in Allah da daga faifan bidiyo na gaba zamu ɗora. Dan yanzu wannan gasar na cin kofin zakaru yadda ya ɗau ɗumi, ya kamata ni ma in dinga ɗaukan ɗumi idan ina bayani a kodayaushe idan ka duba lissafin yadda yake. Amma yanzu bara mu je mu ci nama mu dawo. Kaga idan na samu shayi na da nama a kodayaushe na san cewa duk inda ta yi ruwa kawai rijiya ne. Bara mu je mu dawo.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki.
Amma kafin mu bar sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, tabbas dole ne mu jinjina mai horoswa Pep Guardiola, wanda ƙungiyarsa a wannan mataki da matakin nasara. Kuma gaskiya idan har ya ce ƙungiyarsa ma a wannan mataki ya kamata ta zira ƙwallaye fiye da wanda ta zira a wannan mataki, zan fahimci bayaninsa, saboda sun mamaye wannan wasa gabaki ɗaya, sun taka rawar gani, sun kuma kai harin zira ƙwallo guda 25, 13 daga cikin wannan 25 ɗin mai tsaron raga ya tura wasu, wanda guda huɗu daga ciki sun shiga zare, kamar da muka gani a wannan kara da City ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slovan. Ni na tsammanin ƙwallayen za su kai biyar, shida ma fa haka bakwai zuwa takwas. Yau amma dai Pep ba zai korafi ba, saboda ƙungiyar su tabbas ta samu nasarar ɗaukar maki uku, musamman idan kai la'akari da cewa wasan su na farko sun yi barin maki kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, wanda ya san cewa ɗiban maki a wannan wasa yana da matuƙar muhimmanci. Dole ne kawai ka dage duku ya digirtsi ƙungiyar ka ta ɗebi maki a wannan sabon gasa na cin kofin zakaru tare da samun nasara. In ba haka ba za ku kan ciki a ƙarshe sai zama na cewar kana nan kana tsilla tsilla da ido an dangana zagaye na gaba babu ƙungiyar ka a wannan mataki. Kai ma ajiye bayanai daga sansanin City mu dangana birnin Barcelona a wannan mataki. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Malam, Barcelona ta mai da martani ta hanyar da ya dace. Kwarai kuwa da gaske. Saboda jerin ɗan wasa da Hansi Flick ya hutar, wanda dama abin da muke tsammani kenan, su zo wannan wasa su nuna bajinta tare da nuna ƙwarewa da kuma iyawa. Ka kalli kaftin ɗin ƙungiyar a wannan dare, wato Rafinha, rawar da ya taka. Ka kalli Lamine Yamal, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da aka hutar. Inigo Martinez shi ma da cikin togar har da dasa ƙwallaye da ka a karawan da Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Young Boys har da ci 5-0. Ka san sunan su Young Boys, Young Boys a turanci kuma ƙananan yara ne. To abin da ya faru kenan a wannan karawa. Yara ne su ƙanana, Barcelona ta nuna musu haka, ta ce musu fa tabbas akwai bambanci, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Abin da ya faru kenan a wannan karawa, Barcelona ta samu nasarar jibgan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Young Boys din har da cibiyar Janima. Ka san me? Kada mu ɓata lokacin mu a wannan wasa, amma abin da zan gama shine nagartan 'yan wasan da Barcelona take da shi, wannan ba ƙarya ba ne, gaskiya ne wannan zirgen. Abin da yasa na gaya maka haka shine ko ka kalli Rafinha, 'yan wasan su na gaba ma musamman, ka kalli Rafinha, ka kalli Lamine Yamal, ka kalli Robert Lewandowski, rawan da suka taka a wannan karawa. Yamal zaka iya zuwa kai hayaniya ka ce ai bai zura kullo ba, kaza kaza kaza, maganan banza ne, bai ba da tallafi. In dai har ka kalli wasan, ka san cewa yaron nan maye ne. Billahi lazi ya mugun iya kullo da ya ba da wahala wa 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Young Boys. Wani lokaci ma har sare-sare suke yaye yanki wasu ma ya gaji ana ta dukan sa ma ke faɗi, haka dai ake tilanta ba. Har mai horaswa Hansi Flick ya yanke hukuncin cire shi daga wasan, yaron ma bai ji daɗi ba, shi ya so ya taɓa zare ne. Yawa, amma da aka tashi a wasan Hansi Flick ya ce ya buga ƙwallo da yawa, shi ba damuwansa yaron ba ne, damuwansa lafiyan yaron ne kawai, shi yasa ya cire shi domin ganin cewa ya huta. Amma mu da bayani kan dan wasa Rafinha, kaftin ɗin Barcelona a wannan dare, wanda shine lashe gwarzon ɗan wasa a wannan kara da Barcelona ta jibji ƙungiyar ƙwallon gaba ta Young Boys. Kai, Hansi Flick da kansa ya ce fa dama shi tuntuni ya san Rafinha, kuma yana buƙatar 'yan wasa ne dama waɗanda suke aiki tukuru a filin wasa a koda yaushe. Ka san me? Inaki Pena bai ma ga ƙwallo ba wannan wasan fa. Ni sai da nake tunani ma nake cewa ni Barcelona ta ne mai tsaron raga ne ma, shi su waye ma 'yan wasan baya ne kam a Barcelona. Duk da dama suna zuwa ana buga ƙwallon da su, sun tara su ne kawai a gida, suka tara Young Boys ɗin nan suka nuna musu cewa kai yaro yaro ne, babba kuma babba ne. Lamine Yamal a wannan gasa na cin kofin zakaru ya kafa tarihi yanzu, saboda wannan wasa da ya fara shine wasa na tara da ya fara a wannan gasa na cin kofin zakaru, inda ya zarce duka jerin 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 18 da suka murza wannan wasa a tarihi. Ya zarce Jude Bellingham a fara wasanni, ya zarce ɗan wasa Warren Zaire-Emery na PSG a fara wasanni, inda dukansu takwas takwas suka fara. Yanzu wannan wasa shine na tara da Lamine Yamal ya fara wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ka san me? Sharan fage ne wanda dama Lamine Yamal shine ba da ƙwallowar Rafinha ya saro ta Lewandowski ya zira a raga. Robert Lewandowski, ka san me, wannan shi yana buƙatar a ɗauki lokaci na musamman a yi jawabi a kansa, saboda kana ganin sa kana rena shi, billahi lazi jan wuya ne. Wai shekaran sa nawa ma aka ce dai kan? Ya kamata mu bincika, ba wai mu bincika shekara, mu tambaya a ka mana katin haihuwansa na gaskiya wanda za mu bincika mu gani shin anya ko Lewandowski ya ga mana gaskiyar shekarunsa. Yanzu haka wannan gasa na cin kofin zakaru babu ɗan wasan da yake murzali da a gasar kuma ya fi shi zar ƙwallo, ya zarce kowa da kowa a zira ƙwallaye. Tunda idan ka duba za ka ga cewar ɗan wasa Robert Lewandowski tun da ya cika shekara 30 ma zuwa yanzu ya zira ƙwallaye 50 a gasar cin kofin zakaru, inda ya fi sahun tsohon fitaccen ɗan wasa a wannan gasa wanda ya murza leda wa Juventus, Real Madrid da Manchester United, Cristiano Ronaldo.
Na ga maka Lewandowski a wannan kakar yana tuna min kawai da shekarun da ya shafe yana murza leda wa Bayern Munich ne ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick. Wannan kakan Lewandowski yadda ka san aljani haka ke cin ƙwallo, to wannan kakan ma ya da haka. Da alama ya da wannan shiri na ganin cewa ya zuba wato takaici a cikin zukatan mutane wanda suka zazzage shi a kakan da ta gabata na cewa baya takarwa. Wanda ni ma na ɗaya daga cikin su, ko a wannan kakan ma ni kan na zagi Lewandowski ai. Ka san mu ba ruwanmu, in kai yau ba kai gobe kawai dole mu faɗa ne. Shine kawai lissafin. Amma dai gaskiya a wannan kakar dan wasan bai zo da wasa ba ko na minti guda. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya san da haka, shi yasa ke tafiyar da wannan ƙungiya akan matakin da ya dace. Idan ka kalli Pedri, ka kalli wannan wasan gabaki ɗaya. Malam, in na gaya maka in nagartan 'yan ƙwallo ne a wannan sansani na Barcelona akwai su. Kaga Frenkie de Jong ma da shi da Ansu Fati sun dawo. Wanda shi ma abu ne mai kyau da Hansi Flick ya ɗauka daga wannan wasa ƙwarai da gaske. Na gaya maka sana da 'yan ƙwallo, kawai lokaci ne su dawo a kuma zo a buga wasa akan matakin da ya dace, wanda idan wasan ta ɗau ɗumi za a kai ruwa rana. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewa ya gamsu. Ya ce ɗaukan maki a wannan gasa yana da matuƙar muhimmanci, kuma waɗannan maki uku ya ɗauke su da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ce zura ƙwallo yana da matuƙar muhimmanci shi ma a wannan gasa, dole ne saboda irin salon da aka ka a wannan gasa. Yana da muhimmanci ka samu nasara a wasanni iya yawan yadda zaka iya samu. Yau kuma yana da muhimmanci ka zura ƙwallo a waɗannan wasanni kamar da ya bayyana. Yace shi yasa ya gamsu ƙungiyarsa ta kwashi maki uku ta kuma zura ƙwallaye biyar a wannan kara da suka yi. Hansi Flick ma ya cancanci yabo, wasanni 10 kenan yanzu ƙarƙashin jagorancinsa, ƙwallo 30 Barcelona ta zara, ƙwallo 30. Kaga idan za a lissafa abin da kyau zaka gane cewa duk wasa aƙalla Barcelona tana zura ƙwallaye uku a daidai wannan lokaci a dukkan gasanni da ta fafata. Rashin nasara biyu ko suke da shi, ɗaya a gasar zakaru, ɗaya a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda na gaya maka na gasar La Liga nan ma da suna da 'yan wasa da yanzu wani labari ake zai wuya doke su. Amma za mu jira mu gani da lamarin zai kasance a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kai mu ajiye waɗannan bayanai. Mu dubi jerin wasanni da ake shirin fafata a wannan gasa a wannan matakin da ake. Girona da Feyenoord, Shakhtar Donetsk da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, Aston Villa da Bayern Munich, Benfica da Atletico Madrid, Dynamo Zagreb da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco, RB Leipzig da Juventus, Lille da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna, sai Sturm Graz da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge a wannan gasa na cin kofin zakaru, wasanni da ake ci gaba da fafatawa zagaye na biyu a daidai wannan lokaci. Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa za ɗibi kallo. Maganar gaskiya kenan ga maka. Dan Unai Emery ba wasa ba ne. Vincent Kompany kungiyarsa ta fahimci daidai abin da yake so su yi a wannan kakar kuma suna takarwa. Ka san me yake faruwa wannan ƙungiyar? Vincent Kompany ya so ya buga ƙwallo mai tsada ne da 'yan wasa masu arha a sansanin Aston Villa. Shi yasa kungiyarsa ta yi gwagwarmaya kuma ya ƙi canja, saboda ya fito ne ya sayar da kansa a kasuwa kuma ya samu Allah ya taimake shi aka saya. Tun da gashi yanzu ya je babban ƙungiya wadda take ɗauke da manyan 'yan wasa masu tsada da za su iya buga wannan ƙwallo mai tsada da yake so. Ai kaga kungiyarsa a wannan kakar can jaras ɗaya kacal suka yi. Duka wasannin sun lashe a gasar Bundesliga 5-4 suke ci kuma kullum. Idan baka manta ma zagaye na farko a wasannin gasar cin kofin zakarin tara suka ci a wasansu da suka fafata. Kaga wannan ya nuna cewar alama ne mai kyau na mai horaswa Vincent Kompany, lissafin sa yana kan matakin da ya dace a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan din a daidai wannan lokaci. Amma kuma Unai Emery ba kan wallasa ba ne. Yawa filin wasa na Villa Park za a je. Unai Emery ba sa'an yaro ba ne, har Vincent Kompany ya dinga sara na duba bakin gatari. Shine kawai shawaran da zan bashi. Dan wannan Morgan Rogers din kake kana ganin sa ya fara wannan kakan yadda ka san gidan da aka kunna wuta. Bala'i kawai ke. Ollie Watkins ma da kan ganiyarsa zira kwallaye. Duran a duk lokacin da mai horaswa yake buƙatar mataimaki daga benci zai shiga filin wasa ya taimaka. Ka gane sai da yan ƙwallo wanda mai horaswa gaskiya menene sunansa, Unai Emery ya gina tawaga mai kyau. Kai ma ajiye Unai Emery tare da Aston Villa da Vincent Kompany da kungiyarsa ta wato Bayern Munich, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool duka dai a cikin wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Liverpool za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool, wanda wannan wasa shine zai kasance wasa na farko da zai ɗanɗana gasar cin kofin zakaru ya ɗanɗanan take a filin wasa na wato Anfield kenan a birnin Merseyside ta wato ƙasar Ingila a wannan mataki.
Bayani guda ɗaya shine bayan wannan nasara da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, wanda shine ya kasance wasansu na farko da suka fara tafiya akan matakin lashe wasanninsu guda huɗu a jere, musamman bayan rashin nasara da suka yi akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest idan baka manta ba. Ka san Abba ya kira na ta ƙorafi, wai ta za a yi mu bi bayanin da ɗan wasan Manchester United, duk ɗan Manchester ai ba zai faɗi alheri akan Liverpool ba. Nace masa ka manta. Gary Neville ya faɗi gaskiya kuma kai ma ka san gaskiya ya faɗa. Liverpool a wannan mataki ba maganar gasar ajin Premier ake bi, maganar gasar cin kofin zakaru ne. Ka san su ba yau suka saba dawowa su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan kamar yadda muka gani a wasan su da ya gabata. Ka san sun doke AC Milan fa a shekara ta 2005 har da 2007 da suka tunkari junansu, amma dai wannan wasan ba a buƙaci su taka rawa kamar yadda suka yi a wancan lokaci ba. Dan ka san wannan wasan ƙarshe ne suka jiƙa wa AC Milan aiki. Na ga maka ni dai ban kalli wasan lokacin da aka buga shi ba, amma na kalla daga baya. Yawa na kalli wannan wasan wanda na gane eh gaskiya Liverpool sun ci zarafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Amma yanzu ba maganar AC Milan ake ba, ana maganar Bologna ne a wannan mataki. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna, ina ga maka ƙungiya ne wanda a wannan mataki tana cikin ƙalubale ba ta cikin ƙalubale. Amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool a wannan mataki wanda ta lashe wasannin ta guda huɗu a jere, dole ne za ta mai da hankali na ganin cewa ta ƙara ɗiban maki uku a wannan gasa na cin kofin zakaru. Liverpool fa a tarihinta a wannan matakin tana nan akan wani mataki da take tafiya ne mai matuƙar muhimmanci da kuma taka rawa. Dan a wasannin rukuni kamar yadda ka gani yanzu an mai da shi kamar jadawali na wasannin league a filin wasa na Anfield, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta fafata wasanni 10 gabaki ɗaya ta lashe su kuma ta zira aƙalla ƙwallaye 2 daga 9 daga cikin waɗannan wasanni. Ƙwallaye bibbi a wasanni 9 daga cikin waɗannan 10 da ta fafata. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna, ƙungiya ce wanda dama ka san ta ƙasar Italiya ne. To ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci wannan shine wasan ta na farko da za ta fafata a wajen gida tun shekarar 1960. Kai ka san 1960 ana magana shekara 64 kenan fa yanzu. Shekarar su ɗaya da Najeriya na ga maka. Tabni. Allah da ya kyauta. Amma Bologna a wannan mataki tunda ta ce fanar da Joshua Zirkzee ya tafi Manchester United, ta ce fanar da Riccardo Calafiori ya dangana birnin London sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, nasara ɗaya kace suka samu a wasanni 7. Sun canjara guda huɗu a wasannin su biyar da suka gabata. Za a ce maka eh ai kaza kaza ba su ba a doke su ba, canjara huɗu suke da shi a cikin biyar. Duk maganan banza ne na ga maka. Shi yasa nake ganin Liverpool suna da gagarumin dama a wannan wasan na ganin cewa sun jika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna aiki. Kai idan ba su jika musu aiki ba ma ni da su. Bologna ne ba. Thiago Motta ya tafi. Ba Mota, ba Zirkzee, ba Calafiori. To sai waya kuke so da wani mai horo so su kawai da Allah da Annabi kamar wani dan drama. Da Allah in ba ku ci su ba wallahi ba za mu haɗu ko kai ko Jamil B Adam ko Alkas, za mu haɗu da ku ɗaya bayan ɗaya. Yauwa ba wai za ku ga min gasar cin kofi, wallahi ba ruwana. Ku ci kawai. Shine abin da zan ga maka. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool na tsammanin ɗan wasansa na gaba Diogo Jota ya kasance a shirye domin tunkaran wannan wasa. Amma sai dai Allah sarki ba Federico Chiesa. Chiesa rauni ne zai ƙarshen sa a duniyar ƙwallo. Ni ne shirin na ɓaci ma jingine takalma na zan yi kawai shikenan. Rauni yana so kashe shi, an ce raunin ya same shi ne a sansanin atisaye a ranar Talata kamar da bayanai suka tabbatar. Allah da ya kyauta. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool a daidai wannan lokaci ni ban san menene tsakaninsa da Manchester United dai kullum sai ya zage su ba idan zai magana. Yace wai sun buga wasanni da duk jerin kungiyoyi a gasar ajin Premier zuwa yanzu amma ba su tunkari wata babbar ƙungiya ba. Duka kungiyoyi ne na kasan teburi suka fafata da su. Ka ji maganan banza. Kuma sun casa United a filin wasa na Old Trafford ba. Ka United dai lamarin su ne to dai Allah ya kyauta. Ba zan yi maganar United ba saboda ba sa gasar cin kofin zakaru. In ne maganar tare da Liverpool gaskiya na kai su inda ba su kai kansu ba. Yawa na kai su inda ba fa ga ƙananan yara ke mana maganar manyan mutane ne malam. Gasar cin kofin zakaru sai kai zakara mai jan kai zaka iya buƙata, ba gasar na kasassu ake magana ko gajiyayyu ba, ba Chelsea ko Manchester United ba ta Allah ta kai. Mu dubi ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lashe gasar cin kofin zakaru a tarihi baki ɗaya. Real Madrid tuni togar 'yan wasan ta suka dangana birnin Lille ta ƙasar Faransa domin tunkarin ƙungiyar ta Lille a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki. Tabbas wannan shine wasa da za ta fafata karo na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille a wannan gasa na cin kofin zakaru. Real Madrid ƙungiya ne wanda a gasar cin kofin zakaru ina gama wasanni 10 kenan yanzu ake magana 14 ka afuwan a samu nasara akan ta ba. Kuma daga cikin wannan 14, Madrid ta samu nasara a 10 daga cikin tacin jaris guda huɗu ne. Kakan wasan da ta gabata ga baki ɗaya, wanda shine karo na farko a tarihi ma da ƙungiyar ta murza leda a gasar cin kofin zakaru kakan wasa jimilla tuka, ba a samu nasarar duki ta ba a duka waɗannan jerin wasan da ta fafata. Na ga maka Madrid suna cin kashin su yadda suke so a wannan gasa na cin kofin zakaru. Billahi lazi, sai abin da suka ga dama suke. Abin da suka ga dama, irin ba wanda ya isa da su ɗin nan ma, abin da suke kenan, sun rena kowa a gasar. Lille dai a daidai wannan lokaci ƙungiya ne wanda tarihinta idan ka duba da wasanni da take fafata da ƙungiyoyin da ƙasar Faransa sai ka ɗora hannu aka, wanda wannan ne zai kashe maka ƙwarin gwiwa ga baki ɗaya kai ɗan adawa ne. Saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille a wasannin ta guda tara da suka gabata nasara ɗaya tak take da shi a cikin waɗannan jerin wasanni da ta tunkari ƙungiyoyin daga ƙasar Sifaniya. Wanda a shekarun da suka gabata ne a baya bayan nan ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a wannan gasa na cin kofin zakaru. Real Madrid a wannan mataki, bayani na gaskiya shine ko akwai rikici a gaban su. Saboda wannan filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille filin wasa ne wanda idan ka ajiye wannan tarihi na tunkarin ƙungiyar da ƙasar Faransa, ka dubi wannan bayani da ke fitowa na cewa a wasannin su guda takwas da suka gabata a nahiyar Turai a manya-manyan gasanni sun samu nasarori a bakwai daga ciki. Yawa rashin nasara da suke da shi kawai shine a wasa guda ɗaya tak a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Amma kaji na ce a nahiyar Turai, wanda yana nufin gasannin nahiyar Turai gabaki ɗaya, Europa da Conference da kuma gasar zakaru. To a gasar zakarun kuma amma wasanni uku su da suka fafata na baya bayan nan duke su aka yi gabaki ɗaya daga ciki. Kaga inda damuwar yake kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille a daidai wannan lokaci. Ka san gasar zakarin ne tana da hatsari, sai ka kai babba tukunna. Amma na ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille din ma irin salon Real Madrid take amfani da shi, musamman wanda suka yi amfani da shi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, na 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiyar fili da kuma 'yan wasa biyu a gaba. Wanda wannan salo gabaki ɗaya an gina shi ne ƙarƙashin jagorancin wani mayan ɗan wasan su. Mayan ɗan wasan su Edon Zhegrova, wanda ɗan wasan tsakiya ne, ɗan wasa ne wanda yake taka rawar gani a tsakiyar fili, yana yankan mutane, yana kuma ba da tallafi a zira kwallaye. Dan wasan su na farko da suka barza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon a wannan gasa, ɗan wasa ne wanda ya yanki mutane sau shida a wannan karawa, kuma ya kasance ɗan wasan da tabbas ya zo kan kankan da tarihin jerin ɗan wasa da suka murza wasan su na farko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille kuma suka taka irin wannan rawa na yankan mutane a filin wasa. To, kasan Sporting Lisbon ba Real Madrid ba ne, maganar gaskiya. Yawwa, na gaba ya gaba ne, na baya kuma sai labari. A daidai wannan lokaci mu dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ita ce za ta bar gida kuma tuni ta dangana ƙasar Faransa domin tunkarin wannan wasa akan matakin da ya dace. Carlo Ancelotti yana ta jawabi ƙwarai da gaske inda ya tabbatar da cewa kungiyarsa dole ne ta ɗibi maki. Ka gane muhimmancin maki kenan a wannan gasan. Kowane mai horaswa maganar maki yake, maganar zira ƙwallo ke. Kuma Carlo Ancelotti shi ma wanda sun kwana bi a harkan ya lashe gasar cin kofin zakaru har guda nawa, shida. Amma shi da kansa yana bayyana cewa dole kungiyarsa ta ɗibi maki a wannan mataki kasancewar akwai rikici. Ancelotti dai ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci kungiyarsa ba ta ganin abubuwa ta matakin maye gurbin Toni Kroos, saboda ba za su iya maye gurbin Toni Kroos ba, kuma ba sa ganin cewa akwai wani ɗan wasa da zai iya maye gurbin Toni Kroos. Hasali suna neman mafita ne kawai kansu ta inda za su murza wasa akan matakin da ya dace su samu nasara ba tare da sun yi kewa ko kuma lissafi da nazarin cewar Toni Kroos baya cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid ba. Mu ajiye wannan a gefe. Maganan ƙungiyar muke gabaki ɗaya, za mu ɗora ne kawai daga inda muka tsaya a wannan mataki a daidai lokacin da Ancelotti yake ci gaba da furci dangane da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Abin mamaki, ya bayyana cewar ɗan wasa Kylian Mbappe na Real Madrid ya murmure. Ya murmure cikin hanzari, ya yi atisaye a ranar Litinin, ya kuma yi atisaye Talata, kuma suna sa ran cewar zai shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille a ranar Laraba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Duk da ya ce za su yanke hukunci ne a ranar Laraba dangane da shin ɗan wasan ya shirya wannan, wato ya shirya taka wannan wasa ko bai shirya ba, saboda ba sa so su ɗauki wani abu da a ɗora ɗan wasan abin da bai shirya yi ba ko su yi kasadan amfani da shi idan bai shirya tunkarin wannan wasa ba. A cewar mai horaswa Carlo Ancelotti da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Abin mamaki ne fa muryar Kylian Mbappe na yana ga maka shi ma Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid zo na ga maki cewa ya ji daɗi da ya dawo da sauransu kaza kaza rikici sai ai ni abin ne ma bani mamaki gabaki ɗaya. Mutumin da aka ce mana zai sati uku bayan sati ɗaya murmure, na ga wani yana cewa ya gudu ne baya so ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Haba, wani tsoro ne kuma Mbappe me wani dare ne jemage bai gani ba yanzu. Shekararsa 26 yana buga ƙwallo, ya wasa nawa ya buga kusan 100 nawa aba wala. Duk ya san irin muhimmancin waɗannan wasanni kuma shi ma zai so ya buga su.
Shi yasa yanzu ya tura kansa ga matakin da ya shirya tunkaran wannan wasa. Kuma ni abin da ya bani takaici shine dama ya riga ya fara hawa kan ganiyansa, ya fara dawowa, bai kamata a ce yanzu ya samu rauni da zai ajiye shi na wani ɗan lokaci na jinya ba. Ya da kawai a ci gaba da bugata. Yawwa, in kaga ɗan ƙwallon da ya iya ƙwallo na taka rawar gani, dole ya burge ka ne kawai. Mbappe ɗan wasa ne wanda yake da ƙwallo 49 cikin wasanni 74 a gasar cin kofin zakaru. Real Madrid za ta kasance ba tare da ci ba ko tuwa ba, amma dai tabbas Mbappe ya murmure kuma ya shirya tunkarin wannan wasa. Sai dai mu zuba ido mu gani shin zai iya fara wasan ne ko a'a a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a yammacin Laraban nan da muke ciki a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya an masa tambaya dangane da Arda Güler, shin yaya ne kan bayanin Arda Güler, inda ya bayyana cewa dan wasan ya samu ƙarin mintuna dan kakan da ta gabata a wannan matakin a cewar mai horaswan bai samu mintunan da ya samu yanzu ba, kuma ya san cewar tabbas dan wasa ne mai muhimmanci shi kuma yana da makoma a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ani na daɗe da gaya muku dama, haka za a yi ta gaya muku saboda makoman ne da shi dama, amma ba wai ya buga ƙwallo yanzu yanzu ba, dan in har a maganar gaskiya kana da ƴan wasa a kowane ɓangare da zaka zaɓe su, baka zaɓi Arda Güler ba. Kawai shine maganar gaskiya. Tunda yanzu ga Mbappe ya dama, shikenan komai ma kare. Mbappe zai zo shiga gurbin sa na lamba 9 nan a ci gaba da fafatawa. Sulil kama da Mbappe ya san su da Allah da Annabi zai ci gaba da yi musu bala'i ne kawai. Amma dai Madrid ya kamata ta gyara kuskuren ta na bari da take ana zira mata ƙwallaye musamman a kwanakin baya bayan nan ba Courtois amma Lulina nan. Ka gane cewa su hankalinsu a kwance kenan. Antonio Rudiger da Eder Militao ba su da damuwa, za a ci gaba da takata. Aurelien Tchouameni ma ya jawabansa shi ma a gaban manema labarai. Kai mu ajiye gasar cin kofin zakaru, to Allah ya ishe mu haka. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea masu buga gasar cin kofin nakasassu, wato gasar cin kofin Conference. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki an bayyana cewa ta gamsu kuma ta ji daɗi da rawar da mai horaswa Enzo Maresca taka a sansanin ƙungiyar zuwa yanzu. Sun ji daɗi saboda an bayyana cewa suna ganin sun tsinci kansu a mataki mai kyau fiye da ƙarƙashin jagorancin kuma wane ne a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea zuwa yanzu, musamman da waɗannan sabbin mamallaka da suka shigo ƙungiyar a halin yanzu, suna ganin cewa wannan shine lokaci mafi kyau da aka samu ƙarƙashin jagorancin su. An bayyana cewar mahukuntan sun ji daɗi da abin da mai horaswa yake kuma sun yi imanin cewa nan da wasu 'yan kwanaki ko kuma 'yan watanni ƙungiyar ta Chelsea za ta kasance a cikin jerin ƙungiyar za su yi fafutukar neman lashe manya-manyan kofuna, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gaskiya dai akwai alaman haske a lamarin kam. Eh, ni ma na aminta da wannan bayanin nasu. Akwai haske a lamarin ƙwarai ko da gaske, dan ta nuna ƙarara a fili cewar Enzo Maresca ya san me ke. Yawa, kuma mun gani ka san harkar ƙwallo in dai har ana buga ta ana ganin abubuwa akan idan ka zaka ga abu ka san cewa wannan ya san me ke, musamman wannan ƙwallon kafan zamanin da ake buga tsiya yau daban na gobe daban. Abin da sai dai Allah ya kyauta kawai. Za mu jira mu gani da lamarin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kafin mu bar Chelsea, mai tsohon ɗan wasan ta kuma tsohon mai horas da ita Frank Lampard na ga yayi magana dangane da Gabriel Magalhaes na Arsenal da kuma William Saliba na cewar shin sun zo matakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea take lokacin da suke taka rawar gani ce a tukuna. Yawa, sai dai idan sun lashe gasar ajin Premier biyu ko uku tare da gasar cin kofin zakaru, nan ne za a iya alakanta su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tawagar 'yan wasan ta na baya su John Terry da dai sauransu. Abin da na daɗe na faɗa kenan. Na gaya maka waɗannan 'yan wasan irin wannan kalaman ne zai dinga fusata su suna fita neman kofi. Daga an yi magana za a ce ai ba su ci kofi ba, daga an yi magana za a ce ai ba su ci kofi ba. To abin nan kuma ba ƙaramin takaici yake ba su ban na gaya maka. Allah dai kyauta, za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Masu buga gasar cin kofin gajiyayyu kuma Manchester United, mu karkare ta a nan gaba ki ɗaya. Na gaya ma ciki na ciwo yake ba tuntuni, amma kawai tsabar ragen bala'i ne irin nawa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kasancewar ba ƙwarai da gaske a wannan mataki bani ne suke safa da marwa a cikin sansanin Manchester United dangane da makoman mai horaswa Erik ten Hag. Ineos a wannan matakin an bayyana cewa su da kansu suka faɗa. Kasan Ineos su ne mutanen da suke jagorantar hannun jari da shi Sir Jim Ratcliffe ya saka. Kasan kamfani ne shine kawai kan gaba a cikin su, kowa na da hannun jarinsa, kuma su ne suka haɗa hannu jimilla suka saka hannun jari a cikin Manchester United suka mallaki kashi 27. To an bayyana cewa su sun riga sun furta cewa sake gina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United zai ɗauki aƙalla shekara 3. Suna ganin cewar gina Manchester United ba abu ne da za a iya yin sa cikin ƙifta ido ba. Sun san zai ɗauki lokaci. Shin da Erik ten Hag ne ko ba da Erik ten Hag ba, ko ma da wani mai horaswa ne, sun san abin zai ɗauki lokaci. Shi yasa suke ganin cewar a halin yanzu zama tare da Erik ten Hag shine mafita wa Manchester United, kuma suna ganin cewar A halin yanzu goyon baya da suke bashi shine abin da ya dace. Dan sun ƙara jaddada goyon bayan su ma ga mai horaswa Erik ten Hag a cewar waɗannan rahotanni domin ganin cewa ya ci gaba da aiki tukuru ya kuma shawo kan lamura a cikin sansanin Manchester United. In ba ku shawara, su Gambo Umar da su manya gabaki ɗaya, su wani sarkin yaƙin su da yake ajiye makaman yaki ya gudu, ko kai ne aibi shugaban magoya bayan ƙungiyar, ku haƙura da United kawai. Maganar gaskiya kenan. Ku haƙura tunda ana maganar abu ne wanda zai ɗauki shekaru, shekara 3 haka sama suke hasashen cewa zai ɗauka kafin a gina ƙungiyar. Kuma ana ƙara ba Erik ten Hag goyon baya, yana nuna cewa babu ranar sallaman sa kenan a cikin wannan ƙungiya ta Manchester United. In dai har waɗannan bayanai da muke da su za mu tafi da su a wannan matakin. Duk da ka san bayanan dama ana tafiya suna canja ne ba. Amma wannan bayani ne wanda zai saka a cikin damuwa idan kai magoyi bayan Manchester United ne. Bayanan sun tabbatar da cewa mutane waɗanda suke da kusanci da United kuma suke da majiyoyi a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun bayyana cewa hankalin ƙungiyar fa a kwance ke. Yawwa, amma a ɗakin canja kayan ƙungiyar ta Manchester United suna tsammanin samun ci gaba. Yawwa, idan ba haka ba kuma suna ganin cewa za a samu sauyi dangane da lamarin mai horaswa Erik ten Hag. 'Yan wasa ma sun fi nuna jajircewa wajen ganin cewa an sallami mai horaswan fiye da mahukunta a cikin ƙungiyar ba. Wanda shine inda wani ƙarin damuwa yake a cikin sansanin Manchester United. An bayyana cewa bayan karkare karawa da Tottenham, Ten Hag da ya je ɗakin canja kaya bai fusata ba. Yawwa, ya nuna musu cewa wasan da suka taka dai an samu matsala, kuma ya ba musu na irin rawar da suka taka musamman bayan da aka sallami kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes wanda ya bar filin wasa, kuma ya bayyana cewa rawar da suka taka bayan ficewar Bruno Fernandes ya ji daɗin sa kuma ya gamsu da wannan abu, yana ba su ƙwarin gwiwa domin su ci gaba da shirin tunkaran wasanni da ke tafi. Me suka yi a mintuna 45 na biyu bayan jin katin da aka ba Bruno? Me suka yi? Dukan da suka yi ko me? Kai da Allah. Na ga maka shi Ten Hag ɗin nan ma da shi da mutanen nasa duk ba wanda ya san me ke. Tun daga shi Bruno ma yanzu sun ɗauka ƙara jan katin nasa an kashe ta. Wanda eh dama jan katin gaskiya ɗan yi tsauri da yawa, hukuncin katin gargaɗi ne. Amma bayani na gaskiya kuma shine Bruno shi ya jawo kansa wannan abu saboda shi ya wulla kafansa a wannan wurin, da ya zame yanda ya kamata ya faɗi shi kenan. Amma je ya yi abin nan gashi yanda ya je ja abu, amma dai yanzu ya dawo. Zai buga wasannin da ke tafa gaban Manchester United duka a gasar ajin Premier, musamman karawa da Aston Villa da ke tafi a kwanakin baya bayan na so ma buga ko wasa biyu ne. Masu zagin sa da suke cewa shine ke cutar su su gani. Eh, su gani su gane cewa ba shi ba ne matsalan, hasali ma shine mafita wa ƙungiyar ta Manchester United. Kai mu karkare wannan bayanin, ciki na ƙara ciwo ke billahi ladi. Manchester United a wannan matakin, majiyoyi da suke da kusanci da ƙungiyar sun tabbatar da cewa Erik ten Hag yana da cikakken goyon baya Ruud van Nistelrooy da Rene haka, kuma suna aiki tukuru a tsakaninsu domin ganin cewa sun shawo kan lamarin Manchester United. Allah kai mu gobe. Eh, gobe Laraba ba babban bidiyon ranar Alhamis da sassafe. Allah kai mu ranar. Za mu haɗu akwai sharhi dangane da wasanni a gasar cin kofin Europa in Allah ya yarda. Yanzu magoya bayan Manchester United kuma uzuri. Ciki na na ciwo. A daidai wannan lokacin na ga ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.